Kai jama'a, wai shin kuna ganin abin da nake gani kuwa? Ice Network wuta kawai yake, gudu kawai yake. Yanzu fatan mu guda ɗaya, ya ma riga ya goge zero. Yanzu fatan mu guda ɗaya ya taɓo $1, wuta ta tashi. So wannan Ice ɗin da kuka ji ina magana akan shi, kyauta fa muka yi shi, ba kuɗi muka sa ba, ba kuɗi muka sa ba, kyauta. In ba ku manta ba, a baya na gaya muku, na ce ina mai neman jari, idan kana neman jari to ka zo kai wannan mining ɗin na Ice Network, kyauta ne, ba za ka sa ko sisi ba, ko sile 5 ba mu sa ba har aka gama. So haka zalika yanzu na ƙara kawo muku wani, akwai wani yana nan BTC Agent, shi ma kyauta ne, ba a sa ko sisi, sai in ka ga dama ne za ka iya siya, amma ni kakka siya, na kyauta mu muke so, na kyauta, mu 'yan kyauta ne. Don haka hajiya, idan kina so ki samu kema jari ko kana so ka samu jari, so zan aje muku link a ina? A cikin Telegram. Ka duba a profile ɗina na TikTok, a bio ɗina za ga link na Telegram, ka danna shi ko ka dangwala shi, zai buɗe maka open, sai ka yi open, zai kai ka ciki, za ga link ɗin yana nan na ajiye maka shi. Ko kuma zan ajiye shi a wajen comment. In ne paste, in ka danna ba zai dannu ba, sai dai ka danne shi, ka yi copying ɗin shi, sai ka tafi cikin WhatsApp ɗinka, sai ka yi pasting ɗin shi. In ka paste ɗin shi zai buɗe, to anan ne in ka danna zai dannu. Idan kuma kana gani na akan Facebook ne, zan ajiye shi a wajen comment, kawai ka je ka danna zai buɗe. Dan Allah, idan ka ga bidiyon nan ka tura, domin wani yana nan yana neman kuɗin da zai je ya biya wa kanshi bukatu, ko zai siyo a shi zai siya a shi abinci, ko kuma zai biya wa 'ya'yan shi kuɗin makaranta, ko wani yana nan maman shi bata lafiya na neman kuɗin da zai biya mata kuɗin asibiti. To ga dama ta zo, wannan mining ɗin ba kuɗi zaka sa ba, agent ka je ka yi shi, BTC agent, BTC, tunda ka ce BTC malam. So kamar yadda na kawo muku Ice Network kyauta, to ga wani na ƙara kawo muku. Kun ga dai Ice irin wutar da yake yi, ya kama da wuta. Duk wanda a misali ma in kana da na dala 1,000 ne, yanzu dai gan shi ya buga maka dala nawa? Ya buga maka dala 10,000. So dama ce. Wani ma bai taɓa riƙe dala ba, wani ma gani yake abin ƙarya ne. So duk abin da zan kawo muku ba ƙarya ba ne ba. Ya ake yin shi wannan BTC ne? In zaka yi shi, zaka je cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Phantom Wallet. Idan ka yi downloading, za su baka passphrase, wasu lambobi za ka gansu guda 24, sai ka yi screenshot, ka danna copy, sai ka je ka ɓoye su a cikin email ɗinka. Kar ka bar shi akan waya, domin ka canja waya ya ɓace kenan. Ka je ka ɓoye a email ɗinka, ko da shekara 1000 za a yana nan a wajen, ko a cikin Google Drive ka ɓoye shi. Kun gane?